Wannan asibiti, asibiti ce mai tarihi. Emsin ka da ke nan ga primary school ɗinmu nan. So wannan yana cikin abin da aka yi mana a nan, kuma muna godiya da koyi da ake yi da mai girma gwamna wajen yi mana ayyuka na gari. Da wannan zan gayyaci kwamishiniyar lafiya, Dr. Nafisa Muhammad Maradun, domin ta yi mana jawabin maraba da baki. May I invite the Honorable Commissioner for Health, Dr. Nafisa Muhammad Maradun, or her representative, to present a welcome address on her behalf. The Executive Secretary, Primary Health Care, is to represent the Commissioner.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, the Honorable House of Representatives representing Gusau and Tsafe. Let me stand on the existing protocols. On behalf of the Ministry of Health, we welcome you to this very important occasion. It's a historic occasion marking the achievements of His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State. Part of the reforming agenda of His Excellency is the renovation of all the facilities in all the state. We have other activities that are being supported by our honorable members. Today, we are here to celebrate the renovation and expansion of this PHC, Dr. Karima PHC in Gusau. We have to commend the effort of His Excellency for the achievements so far recorded in the state. Part of the achievements we can see, everyone can see in the state. We have seen that he renovated more than 100 facilities in the state at primary healthcare level. Likewise, he renovated the facilities at general hospitals almost in all the local governments. In addition to that, we have seen his efforts that he has given in supporting healthcare delivery in Zamfara State. That was the reason why Zamfara State was able to secure a position as the first position in the northwestern state for PHC Leadership Challenge. Also, we have seen the effort that he has given. Part of the effort that is given is he has given us the opportunity for pregnant women and children to receive access to healthcare free of charge, especially the pregnant women. All pregnant women that attend antenatal care in all the state, they receive mama kits and other commodities free of charge. And in the case of women that cannot deliver on their own, there is free cesarean section service. So they go to facility to receive CS free of charge. These are part of the achievement we have received. And apart from that, we have received a lot of funding from His Excellency. What people were saying, when you see a budget in the state, there is no access to payment of the release of funding. So we have received more than 3 billion in Primary Healthcare Development Agency through His Excellency. That was the reason why we have seen a lot of services and all NGOs are coming to Zamfara State. They are even competing that they want to come to Zamfara State despite the insecurity situation of the state. So we thank you all, and I wish us successful program event. Thank you very much. Wassalamu alaikum.
To, a cikin jadawalin da nake da shi akwai drama presentation na minti 3. Zamfara State Cultural Troupe, in sun shirya, na ba su minti 3 su gabatar da abin da suke da shi. Zamfara Cultural Troupe, Drama Troupes. Ba su kusa ko?
To zan ci gaba da wannan. Zan kira mai girma Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, member representing Gusau Tsafe Federal Constituency, to deliver his speech. Honorable member, sir.
Wa ala ali Muhammad wa sallim. Your Excellency, the Lahiyayen Governor, the Executive Governor of Zamfara State, the Rescue Commander, Dr. Dauda Lawal, His Royal Highness, our father, the Emir of Gusau, Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello, our party elders, particularly the Alhaji Salihu Maibugumi, the chairman, Alhaji Namadi Alha Matawallen Gusau, Alhaji Ahmadu Madan, Alhaji Danbuba Muhammad, Alhaji Sani Lasisi Kaura that are present here, our state party acting chairman, our immediate past state chairman, honorable commissioners and special advisors that are present here, honorable commissioners and special advisors that are present here, our party loyalists, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. It is my immense pleasure and gratitude to Almighty Allah for sparing our lives to be here in order to witness this momentous occasion, which is the commissioning of this healthcare facility at Dr. Karima Primary Healthcare Center, Gusau, Tudun Wada Gusau, and which is part of my constituency project of 2025. Let me respectfully welcome our leader, our mentor, our Lahiyayen governor, the rescue commander, a person of integrity, and the father of modern Zamfara that is emerging with development and prosperity, the people's governor, Dr. Dauda Lawal, for coming personally to unveil this health facility, which is now up to the status of a general hospital in terms of facility and facilities. I equally welcome everybody, commissioners, special advisors, emirs, ulamas, our team and supporters, and indeed well-meaning good people of Gusau and Tsafe and Zamfara State at large. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, healthcare facilities of this nature serve as major pillars of delivery in the delivery of first aid healthcare to the immediate community, thereby complementing the efforts of the primary healthcare facilities. This is what informed our decision to lend our support in this direction, especially in line with the six-point agenda of His Excellency, as well as the declaration of state of emergency in health and education sectors as key pillars in the development of our society. As I have undertaken the total renovation and expansion of Dr. Karima Primary Healthcare Center, Your Excellency, sir, Dr. Karima Primary Healthcare Center was upgraded from six beds of antenatal care, immunization office, and expansion of male and the female wards and store with a security house. In addition, sir, all wards were equipped with modern beds, cooling system, and televisions. Desks and chairs were all provided for office use. Laboratory and medical equipment were all provided in the lab. Moreover, solar street lights were provided around the environment. Your Excellency, apart from this Dr. Karima, I'm currently constructing a complete male and a female ward in Shagari Primary Healthcare, also in Gusau Local Government. Again, I have completed construction of three blocks and a lab in the General Hospital, Magami, which is there ready for you to commission, Your Excellency. Your Excellency, it is important to mention that as part of my modest efforts to partner with you and your agenda in education, which led to declaration of state of emergency, I constructed over 30 blocks of classrooms in both primary and secondary school within Gusau and Tsafe Federal Constituency, Your Excellency. Many of them are there ready for you to commission. Your Excellency, at the moment, I'm constructing a standard computer-based center in Tsafe Local Government, which has a capacity of 250 and the first of its kind in the state, Your Excellency.
We have finished everything, Your Excellency. It is only waiting for the equipment to arrive. Let me crave the indulgence of the audience here, Your Excellency, to officially inform you that in 2025, I empowered 3,850 different women, different empowerment programs, which include saloon, makeup, tailoring, catering, snacks, as well as cash disbursement. Again, 2,300 youths were recruited in barbing, dry season farming, tailoring, while taxi, kabu kabu, and napep riders were also economically empowered, Your Excellency. I also secured federal government jobs to more than 55 youths of my constituency, which is Gusau and Tsafe local government councils. In the same gesture, Your Excellency, and all the distinguished audience here present, I empowered 250 people with different disabilities in order to take them up from begging and live a life of dignity. Under the same arrangement, more than 60 youth were recruited into the military, police, immigration, civil defense, fire service, and other paramilitary organizations in all bid to reduce youth restlessness and unemployment. Your Excellency, in 2025, more than 5,800 students were benefited from my scholarship from different tertiary institutions. At this juncture, I want to proudly inform His Excellency that all I'm doing is simply in line with your rescue mission. And I want to assure you and all our party faithful and the good people of Gusau, Tsafe and our dear state that I will continue to march with you in this journey of rescuing Zamfara from the shackles of poverty, underdevelopment, ignorance, unemployment, and putting the state in the path of prosperity. It is therefore my singular honor and privilege to present to His Excellency this healthcare facility, which I'm certain will serve the purpose it is meant for and the near future to become a general hospital Tudun Wada, so as to serve the teeming populace of Tudun Wada and Gusau at large. To this end, I want to use this spectacular opportunity to once again identify myself with the modest effort of this administration under the able leadership of our Lahiyan Gwamna, Rescue Commander, Governor Dauda Lawal, in confronting all the challenges of our dear state, particularly health and education. It is my sincere hope and prayer that the path of prosperity he is towing with Zamfara State shall remain a formidable one. Your Excellency, I pray to Almighty Allah to make it easy for all of us to actualize all our wishes and aspirations for a better Zamfara State. Thank you. Wassalamu alaikum. Your Excellency, a gurguje zan ɗan yi jawabi da Hausa don ƙara al'umma musu ƙara fahimta abin da muka yi. Da farko muna godiya da ka halarci wannan taro da kanka, duk da ayyuka sun maka yawa, amma saboda wannan aiki, ayyuka ne da kake ta yi kuma kake so kaga ana ta yi, ka samu ka halarta a wannan wuri. Your Excellency, wannan asibiti ka taɓa zuwa ka isko ta, ka ziyarce ta a lokacin da take da halin da take ciki a wancan lokaci. Kuma na same ka a ofis na gaya maka insha Allah tana cikin ayyuka da na sa a constituency project na 2025 kuma zan kammala ta. Kuma ka bani dama ka ce in ci gaba. Alhamdulillah, yau gashi cikin ikon Allah mun gyara wannan asibiti. Mun isko ta tana da gado guda shidda, kuma ba a kwantar da mara lafiya wurin sai dai a yi a watse. Amma yau mun inganta ta, mun sa mata gadaje kusan kwara 40, kuma mun gyara ɗakunan kwantar da mara lafiya, mun sa musu AC da fankoki da tibuna, wanda ko wani lokaci mara lafiya zai ɗauka babu takura, kuma za a iya yin abin da ya kamata a ciki. Mun gyara duka sauran ofisosa, mun sa musu kayan aiki, mun kuma sake mata, mun sabunta fasalinta gaba ɗaya tun da kamar da kake gani daga bakin katangarta har zuwa cikin ta gaba ɗaya muka rushe ta, muka sake mata fasali. Wannan na cikin ayyukan da muka yadda da cewa ka zo mana da su a jihar Zamfara don samar mana da sabon jihar Zamfara. Wajibi ne mu riƙa maka irin waɗannan ƙananuka a wannan bagire namu da muke wakilta don mu haɗu tare da kai mu ciyar da wannan jihar gaba. Banda ita, Your Excellency, a constituency project na 2025 na yi gyara asibiti a Magami, na yi asibitin Shagari, yanzu haka ina yi a Mada, kuma ga wannan na kammala. Na gina ajujuwa a duka 2025 sun kai kwara 30 a makarantu daban-daban, tun daga Damba, Kusheri, Tsafe, Kwarin Ganuwa da sauran garuruwa, wanda da yawa wasu daga ciki suna jiran in ka samu lokaci ka zagaya ka buɗe mana su.
Ina kan gina center ta jarabawa wadda ake ce ma CBT, wadda Zamfara ita ce ta farko da aka kawo irinta, wadda na kaita a cikin garin Tsafe, mai cin ɗalibai 250, wanda da mun yi ta da JAMB da NECO da WAEC da dukkan jarabawan da muke da su na ƙasar nan za su ringa turo mutane daga neighboring state suna zuwa Zamfara suna rubuta waɗannan jarabawa. Your Excellency, banda waɗannan abubuwa, abin da ya danganci welfare da riƙe mutanenmu na siyasa, na iyayi na ganin cewa duk wanda ya wahala da hulɗar mu, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, daidai gwargwado wasu sun samu kyautar motoci, wasu mashina, wasu gidaje, wasu kuɗi da sauran abubuwa na riƙe mutane na siyasa. Wannan bai hana mu ba kuma muka biya ma matasa kuɗin makaranta fiye da matashi 5,000 wanda ke karatu a makarantu daban-daban da kuma yaranmu da suke makarantu ƙanana. Haka na raba kayayyakin tallafin karatu a makarantu daban-daban na secondary da primary duka da suke a wannan jiha da sauran abubuwa da muka yi. Mun gina borehole borehole, Your Excellency, a makarantu da kuma cikin communities daban-daban da abubuwa waɗanda lokaci ba zai bamu mu lissafa ba. Amma dai wajibi ne a matsayina na wakilin al'umma Gusau, kuma Your Excellency, a matsayin ka ɗan Gusau wanda nake wakilta, in gaya maka ga abubuwan da na yi a matsayina na wakilinka, amma dai kai kuma mai gidanmu kuma jagoranmu, Your Excellency. Don haka a wannan gaba nake godiya ga dukkanin wanda suka halarta a wannan wuri, dukkanin al'ummar da suka zo, maza da mata, musamman elders ɗinmu na jam'iyya da jagororinmu da sarkinmu na Gusau da ciyamoma na Gusau da Tsafe, Your Excellency, wanda muke aiki tare da su, su ma suna a nan, Garba Panchas da Abu Imam, muna aiki kafaɗa kafaɗa tare da su. Sanata shi ma ya kira ni, yana hanya bai samu karasowa ba, ya ce shi ma yana so ya zo ya tabbatar da wannan asibiti an buɗe tare da shi da duk wanda yake a wannan wuri. Ina godiya ƙwarai da gaske, Your Excellency. Kafin in rufe, Your Excellency, a duk sanda na zo ina addressing gwamna ina cewa mai lahiyayyen gwamna. Mutane suna yawan tambaya ta wai me nake nufi da lahiyayyen gwamna. Yau zan muku bayanin me ake ce ma lahiyayyen gwamna. Abin da ake ce ma lahiyayyen gwamna shine gwamnan da yake hankalin shi lahiya lau yake, tunanin shi lahiya lau yake, aikin shi lahiya lau yake, kuma bai cin goro, bai cin tonton, bai cin ƙwaya, kuma bai maye, kuma bai marisa, lahiya lau yake da daddare da kuma rana. Wannan shi ake ce ma lahiyayyen gwamna. Don haka duk wanda ya tsarguto da shi muke. Your Excellency, muna godiya, Allah saka.
Lafiyayyen gwamna. Lafiyayyen gwamna. Lafiyayyen gwamna. To ku tsaya ku ji, ku saurara ku ji. Wato ba don mun yi magana da honorable ba. Akwai sanda wasu Turawa suka zo, sai wannan shugaban 'yan lakunja ya rinka cewa lafiyayyen hankali, lafiyayyen hankali. Wani bature yake tambaya ta, "What does he mean by lafiyayyen hankali?" I said, "It's a man of emotional intelligence." To in kun ga Turawa, don Allah ku riƙa cewa emotional intelligence. Bari mu yi sau uku: emotional intelligence, emotional intelligence. To Allah ya ƙara mana irinsu. With this, distinguished ladies and gentlemen, let me invite our father, His Royal Highness Emir of Gusau, Alhaji Abdul Qadir the Second, for a goodwill message. Your Royal Highness, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, all protocol duly observed. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Today is a day of a joy and gratitude. The renovation of the Dr. Karima Hospital by Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace is a true act of compassion and love for humanity. This noble gesture will ease pain, save lives, and restore hope to many families in our community.
On behalf of Gusau Emirate, I sincerely commend Honorable Kabiru Ahmadu for thinking of the health and the unity of our people. This project reflects the heart that cares and leadership that serves. I pray that Almighty Allah rewards him abundantly, bless this hospital with healing, and grant all who work here the strength and wisdom to serve with dedication. May Allah continue to bless our governor, Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, and our Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, and our Emirate Gusau, and Zamfara State. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya. Thank you, Alhaji Ahmadu Matutu, cikin masu adawa da mu ne, suna zuwa kuma tarukan mu saboda fata alheri da kishin jiha. Muna godiya, Ahmadu Matutu, dan Gusau, dan jam'iyyar APC a Zamfara. Yana adawa da mu, amma dai yana son ci gaban jiha, don haka duk inda muke yana zuwa. Alhaji Ahmadu Matutu, muna godiya, dan jam'iyyar APC ne amma yana da kishin jiha. Suna adawa da mu, yana adawa da mu, amma kuma yana ganin ci gaba, bai san yadda zai yi ba. Shi kuma ya ce shi ba zai yi ƙarya ba, zai faɗi gaskiya. Mun gode, Alhaji Matutu ɗan Gusau, ɗan jam'iyyar APC a Zamfara. Jama'a, zan gayyaci mai girma gwamna.
Suna kalmar nan ta gwamna.
Kalmar nan ta gwamna. Wa ya tuna ta? Emotional intelligence. At this point, ladies and gentlemen, I have the honor and privilege to invite His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, a man of emotional intelligence, integrity, and a man that has been brought to us through the goodwill of our people and the prayers we have been praying for over time. Your Excellency, sir. Producer gwamna ya isa haka, Surajo ya isa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
In ba shi ba ne ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم.
gidan siyasa ba sai na
Honorable Kabir Mai Palace, representing Gusau and Tsafe constituencies, our party chairman and all members of the PDP EXCO,
Kai da kyamarar kana can ka koma wallahi. Da ka shiga cikin
honorable commissioners and advisors that are here with us, our local government chairmen that are here, our royal father, Sarkin Katsinan Gusau, our leader, Alhaji Salihu Mai Gumi, and all our elders that are here with us, our invited guests, members of the press, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. All thanks and praises are due to Almighty Allah, who made it possible for us to converge here for the commissioning of the renovated and expanded Dr. Karima Primary Healthcare Center, Tudun Wada Gusau, which is part of the constituency project of Honorable Kabiru Ahmad Mai Palace for the year 2025. The healthcare facility was expanded and upgraded from a 10-bed primary healthcare to a 40-bed capacity Primary health care. I wish to sincerely express my joy and happiness for this giant stretch of Honorable Mai Palace in the health sector, a critical element of our six-point agenda. Alhamdulillah, as I keep on saying, time and time again, all the components of our six-point agenda from security, education, health, agriculture, infrastructure, and economic development, all the deliverables designed for the sectors are rightly falling in place. We are pleased to state that Zamfara State is heading to prosperity, Alhamdulillah. As part of our modest efforts in the health sector, we have provided a comprehensive healthcare approach
Amma ba gaba ko ƙungiyar gaba ko.
Ba cikin ƙwayanta nake wata ba.
that encompasses essential services in terms of provision of essential
San wasu ideas din da mu aka shirya su ba.
Kana da buhun shinkafa 10.
medicine, preventive measures, the position of health policies, implementation of protocols on
Bari in gwada ma. Bari in gwada ma ka ga ko kira nawa ya
Kayan magana.
water, sanitation, and hygiene standards, treatment of condition immunization programs, comprehensive antenatal services related nutrition intervention, as well as strengthening of healthcare financing contributory model. This modest effort of Honorable Kabiru Mai Palace is therefore timely. Distinguished ladies and gentlemen, healthcare facilities of this nature are very essential as they provide rudimentary roles in form of delivery of first-line healthcare to the immediate community, thereby complementing the roles of the secondary and tertiary centers. I'm equally glad to note that in the health sector, Honorable Kabiru Mai Palace is currently constructing a complete ward in Shagari Primary Healthcare Facilities here in Gusau, as well as renovating three blocks of the General Hospital Magami.
Shugaba na matasan Abuja bara.
I'm also informed that he is constructing about 30 blocks of classroom in Government Girls Day Secondary School, Garba, Government Day Secondary School, Tsafe, LPP Secondary School, Tsunami, Primary Healthcare School, Gusau, and Government Day Secondary School, Wanke, among many others. 850 women in different empowerment programs like salon, makeup and tailoring, catering, snacks, as well as in cash. 2,300 youths were also empowered in barbing, dry season farming, tailoring, taxi, kabu kabu, as well as keke napep riders. This in addition to many other interventions which have immensely complemented the effort of this administration and bettered the lot of constituents. This is very, very commendable. Well done, Honorable Kabiru Mai Palace. Let me therefore use this opportunity to commend Honorable Kabiru Ahmad Mai Palace and all like minds who are complementing the transformation initiative of this government, especially as it affects provision of various empowerment programs and provision of critical infrastructure to the residents and the state in general. At this juncture, it is my singular honor and privilege to commission the renovated and expanded Dr. Karima Primary Healthcare Center Tudun Wada Gusau from a 10-bed capacity to 40-bed capacity, which is part of his constituency project of Honorable Kabiru Mai Palace for the year 2025. I therefore call on the target beneficiaries of the renovated and expanded facility to make the best use of this facility and also safeguard it accordingly. I also want to charge the workers to ensure the cleanliness and serenity of this environment. Health is wealth. I also want to appreciate the immense prayers and goodwill of the good people of our dear state and equally appeal to the sustenance of this gesture.
May Allah crown all our efforts with success and a better life for the people of our dear state, Zamfara State. Wassalamu alaikum. Before I leave here, I'm not sure if there's a provision for dental. Okay. If there is no provision for dental, I promise you that I'm also going to create a dental office and I'll provide equipment for you, inshallah, as early as, eh? Solar. Okay. I was also told that there is no solar inside. I'm also going to provide solar in this community, inshallah. Assalamu alaikum. Jama'a, ni ma zan yi takaitaccen bayani ga Hausa, la'akari da mafi yawan mutanen da ke wannan wuri suna jin Hausa. Na farko muna wa Allah godiya mai kowa mai komi da ya kawo mu wannan rana, wadda rana ce wanda memba namu Honorable Kabir Mai Palace, cikin ikon Allah da kuma taimakon Ubangiji, ya zo ya raya wannan primary health care, wadda da gado 10 ce, yanzu an maida gado 40. An ƙawata wannan wuri don amfanin al'ummar Tudun Wada da kewaye. Wannan abu ne za mu ce Allah ya saka maka da alheri, Allah kuma ya ba da ikon a cigaba da irin wa'annan ayyuka na alheri wanda zai kawo ma al'umma alheri. A Hausawa sun ce lafiya uwar jiki, wanda babu mai fushi da ita. Saboda haka abu ne fatana shine za a kiyaye wannan wuri kamar yadda aka ƙayata shi, ya zamanto an kula da shi wajen tsabtace wannan wuri. Abu ne na wajen kiwon lafiya, saboda haka ina kira ga al'umma da kuma su kansu ma'aikata wanda ke wannan wuri su tabbatar da cewa sun kula da wannan wuri, an yi abin da ya kamata, an tsabtace shi. Wannan shi zai ƙara ba mu ƙarfin gwiwa na taimakawa. Amma ba za ka ji daɗi ba a zo a ƙayata wuri, a yi duk abin da za a yi ta wannan wuri, wanda in na ga haka zai ƙara min ƙarfin gwiwa da insha Allahu za mu ci gaba da yi kuma da sauran wurare. Na tambaya ko akwai wajen wanke haƙori a wannan wuri, an ce babu. Muna son mu rage ma irin su Yariman Bakura da Gusau General Hospital a nauyin al'umma masu matsalar haƙora. Na ce in babu, ni ma cikin satin nan mai zuwa insha Allah zan tabbatar da cewa an kawo kayayyaki na kula da haƙora. Ina da shi, na riga na sayo su, suna nan gidan gwamnati, saboda haka ɗaukowa kawai za a yi. In babu inda za a sa, zan tabbatar da an zo an ɗan gina wani wuri wanda za a iya sa da za a kula da al'umma. Da fatan Allah ya ci gaba da ba mu ikon taimaka ma talakawa, taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Thank you very much. Vote of thanks. The vote of thanks, please. Your Excellency, you may take your seat. Vote of thanks. The in charge of this hospital. Jawabin godiya za mu ji daga shugaban wannan asibiti, Malam Lawali. Kamar yadda muka yi kada wanda ya shiga hospital ɗin nan in ya san baya
Ba kowa ba.
ko kuma ba jami'in tsaro ba ne ba shi. In charge of this hospital, Malam Lawali.
Mai gida, ke na kai tun Allah. Ke na kai son kai. Na kai son kai. Ke na kai son kai. Malam. Kai yan jarida. Ina Nasir? Ina Nasir?
Muna godiya ga Your Excellency Honorable Palace da sauran jama'a, muna muku barka da zuwa wannan taro da muka daɗe muna fatan ya shiga wannan wuri. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, a madadin ni da staff ɗina da kuma kwamitin asibiti, muna godiya matuƙa ga
Ainihin Honorable Ahmadu Mai Palace da Your Excellency, bisa ga hangen nesa Your Excellency na zaɓen Honorable Ahmadu Mai Palace. Hakika, kamar da Your Excellency, kamar da kusa wannan asibiti fiye da shekara 20 take buƙatar gyara, amma Allah bai kaddari muka samu haka ba. Your Excellency, kamar da ainihin wannan asibiti kusan in ce an yi kusan awo ya kai kusan sau 10 a lokacin da na samu kaina a matsayin shugaba a wannan asibiti, amma Allah bai kaddari cewa an gabatar da aikin ba sai ga ainihin shi Honorable Ahmadu Mai Palace, wanda shi ke ya faɗa a cika daga zuwa ya zo kuma ya aiwatar da wannan. So muna godiya ƙwarar gaske, Your Excellency, game da wannan hangen nesa. Mun sani cewa shi mai biyayya ne kuma mai bin duk condition ɗin Your Excellency. So muna godiya ƙwarar gaske bisa ga wannan hangen nesa na zaɓen Ahmadu Mai Palace, Honorable Ahmadu Mai Palace, because tun da lokacin da ya zo ya gyara wannan asibiti a wancan lokaci, Your Excellency, a halin da muke ciki a cikin wannan asibiti ba wata abu ne. To kamar yadda aka sani, muna godiya ƙwarar gaske ga ainihin Your Excellency game da wannan aiki da aka gabatar. Muna kuma Allah ya saka da alheri. Kuma ina amfani da wannan dama da cewa bisa ga godiyar da muke, muna da ɗan abin da muke son mu ba domin nuna godiyar mu ga Honorable Ahmadu Mai Palace bisa ga wannan jan aiki da ya gabatar domin ya ga cewa mun gode ƙwarai da gaske. So zan yi wannan dama. Assalamu alaikum.
To ga wata kyauta nan da suka shigo da ita, suna so su ba Kabiru Ahmadu Mai Palace, honorable member. Daga ainihin
Yawa DG protocol.
Ba su son presenter. Da Allah ku ba su wuri, ba ku ake son ɗauka ba, shi ake son ɗauka. Likita, ka je ka karɓa ka dawo. A ba likita ba. A fahimci yadda abin yake ba. Sarki sakatare.
You know say he will come back o. You know say that guy will come back.
A yanzu kuma to jama'a, na rufe da addu'a. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Da Allah ku rage, ku takaita mutane.
Kawai. Kowaye ma. Ko ma waye.
A rufe mun bayan wannan, a rufe mun nan gurin, a rufe nan gurin, a rufe nan gurin.
Shikenan, ya isa. Ya isa kawai. Ya isa. Ya isa.
Babu mace ko guda ciki, a bari in shiga don Allah, ba mace ko guda. Malam, ba mace ko
Ya isa, ya isa, ya isa.
An ce kada
Ya isa, ya haƙuri. Ya haƙuri. Gwamna ya shiga wuce ya shiga.
Alai Sani.
Karamakallahu. Karamakallahu. Eh, ba da ba wanda zai shiga ba.
Kai.
A yi haƙuri, a yi haƙuri.
Ya haƙuri, ya akwai yadda zai sake.
Ko da zai fito kuka shiga. Ango ka fara hitowa ne. Yes, ba na gani ciki ba. Ya can.
Kama kala, ‘yar uwarka ta ɗauka, ga ta nan tun daga can ana kallon ta. Ita ce kamata ta tura ma, kamata tun daga can kana ɗaukar mutane. Kun yi failing, kun yi failing NG15, an gama. Ni ba ka san ni ba.
Malam Bazar Ango.
Ya hawa.
Alhamdulillah.
To shi ke ba.
Na gasa. Ina wuni? Ya hawa.
Ka biya ni.
Bayan sari, yan sari.
Maciya.
Ina za?
Ya.
Nan kar kowa shiga. Hey! Wannan ma a buɗa. Kai zama. Kai zuwa ya
Ba
Tsaya wurin da zan yi wata.
Rescue! Sannu da zuwa.
Before matsatse ne, amma da an buɗa shi, daga lokacin da yake wajen huɗu, sannan wasu ma aka kashe saboda kore, amma da aka zo an buɗa shi kuma ga shi wanda alhamdulillah yanzu da mara lafiya ya zo, na san 50% da ya shigo nan ciwon ya fara.
Insha Allah.
Ranka ya daɗe, a taimaka ma yaranka. Volunteer ne.
How many?
Wannan community health extension. Amma muku volunteers ba na yi muku ku nawa wajen su bakwai ko ba na muku ba. Za su ce best performing volunteers.
Zan je asibiti da muka sana.
Mun gode. Allah ya saka da alheri.
An yi bayani volunteers.
Allah ya ƙara lafiya.
Hafiza.
Oga, I'm doing my job. How is that? Is that my fucking business? I see your uniform. Don't tell me. You never.
It's okay, it's okay.
Let's go, let's go. Hey! Extend, extend! Extend! A buɗe mana nan. Extend!
Mu je wancan, mu je wancan. Suna son sa, mu je gaba. Mu je wannan. Bari mu diba pharmacy sai mu gama immunization. Protocol. Bari mu diba pharmacy.
Saboda yanayin gyara da alhamdulillah, ya gyara
Allah ya sa kai haka.